Kai haka da tafin hannunka guda biyu, ka karanta ƙulhuwallahu da falaki da nasi, ka tofa, ka shafe kanka zuwa wuyanka yadda kake shashafa mai. Ka kuma karanta ƙulhuwallahu da falaki da nasi, ka shafe nan ɓarin har zuwa ƙasa. Ka sake karanta ƙulhuwallahu da falaki da nasi, ka shafe nan ɓangaren, duk inda hannunka zai kai ka shashafe jikinka. Wannan kawa kanka ruƙuya. Saboda wani mugun sha zai ku bari sai ya kwanta bacci a saka abin, ko sai ya kwanta bacci a saki abin, ko sai ya kwanta bacci a tura masa makaru, sai zo ya tarar da kai malam a cikin kulhuwallahu da falaki da nasi. Malam, wanda ya riƙe kulhuwallahu da falaki da nasi wallahi ya fi ƙarfin kowa. Annabi alaihi salam ya ce ma ta'awwaza muta'awwizin bi mislaihima. Duk wani neman tsari da za ka yi a wajen Allah bai kai kulhuwallahu da falaki da nasi ba. In dai na fasa fil uqadi ne, dama akwai shi a ciki. In sharri hasidin iza hasada ne, akwai a ciki.